Tare da haka muna kira ga 'yan matanmu, abubuwan da ake zargi ake tuhuma kuna yi, ku ji tsoron Allah ku daina su. Ku ji tsoron Allah ku daina su. Kar ki ɓata gobanki, ki ɓata mutuncinki, ki lalata danginki da tsatson da kika fito. Ki tsare ma kanki da danginki mutunci da addininki. Kwaɗayi a daina shi, a yi haƙuri. Kowa yana samun rabon da Allah ya ƙaddara masa ne. Wani bai sai ci arzikin wani ba. Kowa Allah ya riga ya raba abin da zai bashi. Don haka abubuwan da suke faruwa na fitsara na 'yan mata a social media muna ganin su. Kuma wannan ki tuna, yanzu kin posting abu, kina iya komawa ki tuba ma an jima kila, amma ana ta tsine miki, ana zagin ki, saboda shi ba goguwa zai yi ba. Kin yada alfasha, kin mutu gobe, shekara 20 wannan abin na tafiya. Dan uwa Malam Ibrahim Adam Almadani, wanda ke tafsiri a madadin Malam Adamawi, ya kamata ma ya zo mana muhadara ana. In an sa lokaci sai a magana mu nemo shi, dan za a amfana ƙwarai da gaske. Na je ke magana, akwai ran da ya zo nan muke magana da shi. Haka a tafsirinsa yake cewa akwai mutumin da ya je ya subscribing irin pornographics ɗin nan, tsaraici da nuna tsaraici da al'aura da yadda ake fasikanci a kafan a intanet. Ya yi subscription na shekara ɗaya, sai ya rasu kafin shekarar ta ƙare 'yan watanni. Da wani ya je page ɗin shi haka, kullum sai an posting wannan abu. Da 'yan uwan shi suka bi suna ƙoƙarin a rufe account ɗin, sai aka duba kamfanin suka yi musu replying da cewa sai dai ko shi ba san password ɗin ba, kuma ya rasu, ya tafi lahira da password. Aka yi aka yi, suka ce abu ɗaya za a iya yi, a yi terminating ɗin renewal ɗin, shi ne in ya ƙare kada a sake cire kuɗi daga account ɗin shi a ɗora mai wani. Kuma wannan renewal ɗin ba za a iya tsaida da shi ba sai ranar kaza ga watan kaza, kusan wata 7 ko 8 masu zuwa. Kullum sai an yada alfasha da sunan shi a ban ƙasa, shi kuma yana kabari. Don Allah, riban nawa aka ci a wannan? Riban nawa? Ka zagi wani, ka ci mai mutunci, wannan na ya zo ya rasu, har shekara 2, 3, 4 a zagin da kai na ta yawo, mutane na gani. Lokacin da wasu suka san gaskiya ne, lokacin wasu ke ɗauka sabon labari ne, su ta ɗauka wannan nan ya daina ko ya tuba, kuma kana ta ci mai mutunci. Mu biya hankali yan uwa. Don haka dai ga daga cikin illan jan kisan kai da sauransu. Amma dai mu muna fata Allah ya sa shugabanninmu su tsaya su ɗauki matakin da ya kamata. Muna wannan fatan saboda gaskiyar magana zai zamto an tozarta darajar ɗiya mace, an tozarta darajar ƙasa idan har abin da ya faru tabbas ne. Muna cewa in har tabbas ne, saboda bincike da alƙalai suke da damar su faɗi haka ne ko ba haka ba. Amma in har ya tabbata haka ne, to muna fatan Allah ya ba mu shugabannin da za su tsara mutuncin 'yan ƙasa, su ɗauki matakin da ya kamata, ko don ya zama izina ga gobe. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya.